Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari. Baka yi karatun komai ba, baka ga mutuncin kowa ba, baka iya aikin komai ba, baka bi ta hanya mai kyau ba. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.
Dan kawai yana kallon babansa ne mai gari, kawai sai ya cire hannu ya mare ki, to wallahi sai ya tabbatar da yayi kuskure. Dan so yana nuna masa iyakarsa.
Da na san ma zai yi min wannan wulakancin, ni ma da ban je ba. Daga taimako. Kuma wallahi ka san me, da na je na samu mahaifin nasa very unconscious. Yana kwance a ƙasa yana ta birgima.
Ai da yaron kirki ne, to godiya ya kamata ya zo ya same ki miki. Amma kin ga da yake shashasha ne, ai kin ga abin da ya miki sakayya da shi. Wallahi sai ya sani, ba ɗan mai gari ba, ko ɗan ciyaman ne shi.
Me za ka yi masa?
Me zan masa?
Ni dai ba na son rigima, ka ƙyale shi, ba sai ka je ba.
Ok, na ƙyale shi? To bari in faɗa miki wani abu. Idan har na ƙyale shi, ɗan birnin nan gani yake kamar ya fi ƙarfin kowa a garin nan. To ba zai yiwu ba. Idan muka ƙyale shi nan gaba, Allah kaɗai ya san abin da zai dinga yi mutane a garin nan. Ai gari in nuna masa kuskuren sai san cewa da ya da ke ma akwai abin da kika taka. Zai gani.
Ni dai dan Allah ka yaƙuri, kaga shi ya saba da rigimarsa, kai kuma.
To ba zan ƙyale shi ba, kin ji ko? Ba zan ƙyale shi ba.
Wai in tambaye ki. Yau a gidan menene babu?
A'a, komai muna da shi. Kawai dai dan kashin miya ne dai in ya sawwaka.
A Allah do annabi a dinga haƙuri. Mutum ba biya albashi ba fa yanzu.
Ranka daɗe, wani albashi kuma kai da kake da garin nan? Ai ko mutanen garin zaka iya sawa a gidajen su suka kamo su kawo mana.
A'a, in tunanin ki za a kawo wani abu gabana yanzu, su ma mutanen garin yau ta bi da su.
Haka ne.
Ƙaran ma ba a kawo, rigiman ma an daina. A ki ji ki zaune zance.
To kowa tashi ta ishe shi.
A to.
That.
Ai nan baba.
Wai wace yarinya ce mata mun wankin nan ma?
Ai Salima kenan. Wankin ya maka daɗi kenan.
Kai a ta iya. Ta iya dat. Ina tunanin kawai abin da za a yi in na je birni na auri baturiya ko in tafi da ita ta dinga mun wanki.
Kai, kar ka tsaya za kuɗi za kuɗi. Ba wata baturiya ta aure ka. Bari in gaya ma. Ka tsaya a nan ka nemi yarinya daidai kai ka aura. Ka tsaya wani baturiya baturiya wa.
In ban da ma abin shi. Ita kanta Salima tunda tana da tarbiyya kuma yar babban gida ce. Ai ita ya kamata ya nema. Kaga wankin sa a sama ba sai ya je nema ba.
Fara nake so mai dogon hanci, fara fada India.
Kai kai, ka tsaya kanka kaji, bari in gaya ma gaskiya.
Da daidai ko in yi maleji to in taimaka tunda ka faɗa
haka. Allah ta alheri. Allah ta alheri. Ni na
Ka gane ko? Wato ita Saliman yar kirki ce. Ta gaji arziki.
Tana da hankali.
Abba wa.
Shigo mana Malam Isa.
Ka matsa.
Ranka daɗe, sunan mahaifin kake faɗa.
Au, au to Malam Ibrahim. Malam Ibrahim. Matso mana. Malam Ibrahim, matso.
Ka samu daraja, mai gari ya taɓa wani irin wannan karamawar.
Ai nan gida kake.
Gaskiya ne.
Ai Malam Ibrahim, ai ka samu matsayi a wannan fada ta mai albarka.
Ya?
Eh. A.
Haba Malam.
Ranka ya daɗe.
Hey, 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 that.
Kai kai.
Ai that.
Zo zo.
That.
Haba Elbash.
That. I love that.
Malam Ibrahim za gaishe da shi.
Wa.
Gashi.
Wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir
Dad wa. Ina dai shi.
A mai shi ne ce. Ko ka sa koma waje ne?
A ba zan koma dad. Ni zan koma Koboro.
To.
Dad. To amma dai gaskiya da sharadi dad.
Eh.
Sai dai in shi kaɗai zan gaida.
Dama shi kaɗai za ka gaisa.
Dan ni ga san ban cika san wannan wa'azin ba.
Na sani, na sani.
Hi. Good afternoon. How dey? How families? Thank you very much. Okay. No problem. Shikenan dad.
To madalla.
No problem.
Alima albarka.
Duk inda ka gan shi.
Eh.
Ka gaishe da shi.
Wa.
Shi din mara
Kai. Ha ba in ya isa Allah wallahi wannan ai wallahi bai isa ba.
Ni fa na gaya maka. A. Kuma ka san koma wajen ne?
A zan koma dad, zan koma. An gama dad. My dad.
Madalla. Masha Allah. Inda ma zai koma kwanan nan. Sai zai ƙara karatu. Sannan ya dawo ya tawo wannan ƙasar Komoro.
Kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ai ka samu kyakkyawan matsayin yanzu a fada.
Yalla bai na ga liman.
To liman a masallaci miki?
Kaga Malam Ibrahim, ai shi liman hurumansa a masallaci ne.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
A masallaci miki? A masallaci miki?
Jimana, dama kai nake nema. Kai har ka isa ka cire hannu kamaru budurwata, me Habiba ta maka kamare ta?
Kai waye kai? Kai har ka isa a cikin garin nan ka tare ni ina tafiya ka ce za ka tambaye ni? To an mare ta ba ita ba ma kai ma sai in tattaka ka a wajen nan in daddallawa mare in ga abin da za ka yi.
Ni za ka mara?
An gaya ma waye kake?
Wai me ka ɗauki kanka? Me kake ji da shi ne?
Ina ji da mai gari kuma da fitar da ne ƙasashen duniya na je ido na ya buɗe. Na fi ku wayewa, kuna zaune a cikin ƙauye ba abin da kuke sai tani ganta ne.
Gaskiya jin kanka yayi yawa, ya kamata a sauke shi.
Yanzu abin da nake so da kai, in dai kai ka isa ka cika, kamare ni ga fuska in ka isa.
Mare ka kake cewa?
Sai in ga waye kai, kamare ni mana gani.
Waye kai da har kake tunanin zaka iya cire hannu kamar budurata? Da kake tunanin ba zan iya rama mata ba. Kai waye kai, me kai ɗauki kanka? Me kake ji da shi? Kana ganin kafi kowa ne a garin nan, ko mu ba mutane ba ne, ba iyaye ne suka haife mu ba. Har zaka cire hannu kamar bi ba?
Ina so ka sani daga kai har iyayenka shan ruwanku a garin nan ya ƙare, sai ka tabbatar da wanda ka mara. Ka rubuta ka ajiye.
Abin da ya sa na tara ku ba wani abu ba ne illa rashin mutunci ya fara shigowa garin nan.
Iye?
Eh.
To.
To in banda haka har a ce akwai wani ɗa da ya isa yana ƙaryar boko wai ya ɗaga hannu ya mari ƴar bashi.
Iye?
Waye wannan?
Kun ga shi nan.
Ranka daɗe, a kashe shi kwaram.
A kashe ni kuma?
Eh, a haƙa rami abin ne.
Da kawai kashe shi za kawai a kashe
Wanda zaka mara sai mai gari.
Tun wakarci.
Shine.
A'a, me wakarci. Na ta shi za a yi ranka.
A mai gari kawai a sare mai hannu, kowa ya ga hukuncin da aka yi mai.
A kan shi filin bala ai balance ɗinsa.
Ranka ya daɗe, ka tuna bayan wannan rayuwar tamu ta nan, za mu gaba ɗaya za mu hallara a gaban Ubangiji. Za a yi hukunci tsakaninmu.
Dan Allah, dan Allah ba ruwanka, dan Allah ba ruwanka.
A dai sare mai hannu yalla.
Sai mun tashi za mu yi abin mu, sai ku taso ku kuma malamai ku dinga sa mana baki, ba ruwanku.
Yaran malam.
Ba ruwanku.
A je a haƙa rami na binne shi.
Ba ruwanku.
Ranka daɗe, a haƙa rami na binne shi.
Madalla.
A'a. Malam Liman.
To ranka ya daɗe, ka ɗora akan yanda ka ga dama. Ƙasar ka ce, garin ka ne, duk hukuncin da kai daidai ne.
Maliman, ko ba mu muka ciko cikon aka naɗa ka a fadar nan ba ne ne? Me garin zaka ga wannan magana? Duk kwanan ka kusa ƙariya na raunin ka wallahi.
Kwanta. Yawan surutun ka zai ja ma matsala a fada.
Me gari na magana kana magana?
Sai an masa kura da kwanta malam.
Mata.
Tsoron Allah.
Goma! In ka so. Ƙara masa. Kar ka so. Goma! 30.
Yawwa.
Tashi. Tashi. Ba mana susa nan. In ka sosa ta zube. Kai!
Na ishe shi.
Kai! Wani shege ne mai wannan magana?
Ba magana aka yi.
Allah sa mu kama mutum bakinsa yana motsi.
Kai mai suma, kai wannan suma taka ce?
A tawa ce. Kuma da irin halittar da Allah masa.
Ba wai an gama kenan ba. Gobe da asuba ina gama nabuda. Tashin farko zaka kuma sake dawowa nan in sake baka.
Ka ce labai bayan sallah asuba akwai wani tishin.
Habiba, mun jarirewa mai gari har ya masa bulala.
Duk abin da ya faru wallahi inna ni ce sanadi. Ni ce ma na jawo masa.
Ban gane ke ce sanadi ba.
Kin san mai gari ba shi da lafiya. Na je na duba shi, to har na ba shi magunguna kuma na yi mishi allura. Bayan na dawo gida shine ɗansa ɗan birni ya zo ya same ni har ƙofar gidan nan ya kakkan tsamin mari. Shine bayan an yi haka da muka haɗu da Jabir sai na ba shi labarin duk abin da ya faru. To kin san Jabir ba shi da haƙuri. Shi kuma ya je ya samu ɗan birni suka yi rigima da shi har ya mammari ɗan birni.
Jabir ya mari ɗan mai gari?
Eh.
Ban da abin Jabir, me ya kai shi marin ɗan mai gari? Ya manta yadda kuke artabu da mai gari ne?
Ni ma dai abin da na gaya masa kenan. Ba mu yi laifi ba ma a garin nan wajen mai gari ya muka ƙarki. Balle ma a ce Jabir har ya sa hannu ya mari ɗansa.
Jabir ya yi ganganci. Bai kamata zuciya ta kwashe shi har ya mari ɗan mai gari ba.
Wallahi inna daga yau duk abin da zai faru da ni ba zan ƙara gaya masa ba. In dai a kaina ne, saboda yana da fushi sai je yana rigima da mutane.
Yawa dan wait ya wait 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 da Allah wait mana.
Kai har waye kai ina tafiya zaka zo ka tare da kana cin wani wait wait. Ni sa an kai ne? Are you mad?
Mr. Sadiq. Sadiq by name, then Sadiq nickname. It's my nickname. Da Allah akwai wani ɗan takaddama da muke yi ne, nake so ka cire ni daga ruɗu. Shin nake so da Allah in maka wata ƴar tambaya. Da Allah da Annabi ka gaya min tsakaninka da Allah. Me tsakaninka da Salimat wacce ta ka ba kaya ta maka wanki?
Amma me yasa kake so ka ji tsakanina da Salima?
Ah no, wata ƴar takaddama ce muke yi na gaya ma. Nake so ka cire ni daga ruɗu. Ka gane ko? Nake so in san wani irin nufi ne ke tsakaninka da ita. Ka gane, saboda in samu peace of mind.
Wow. Salima big girl kenan, Salima babbar yarinya zaka ce mu. Ka san lokacin da na dawo daga garin nan, ni kwata-kwata 'yan matan garin nan ne ma ba sa burge ni, saboda na riga na saba da Turawa cikin arna, su Marina Kapoor, su 'yar Indiyan nan, su duk ga sanan dai mutanen mu da su muke rayuwa 'yan waje. To dan nan ne kuma na ga mom ɗina ta ce da Allah dan duba ƙauyen nan dan taimaka musu, to kuma ban dai da ta min ba, sai da ƙarshe Salima ta zo har gida ta same ni da Allah in taimaka in so ta kaza kaza kaza, ta ga fine boy. Ka san duk garin nan ba wanda yake ɗaukan wankan da nake ɗauka ba. To shine da ƙarshe dai na ce mata ba da damuwa, na taimaka mata muke soyayya da ita. Budurwa ta ce me faru? Ko kai ne wannan saurayin na tana ana faɗa?
Ah, no, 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 ni ba wani abu tsakanin da ta, kawai daman wata ƴar takaddamar da muke yi ne, ya gane, ana ce a kai saurayinta ne, a budurwar ce, a nan nan shi ta ce bari dai in same ka in tabbatar da irin move da ke tsakaninka ita, saboda in samu peace of mind, in fita daga zargi. Eh, amma ba wani abu.
A ba damuwa, ai damun ai ta wuce a ganka, tunda ta same ni ai ba ta kula ka ba.
Kawai je ka abunka, ba wani abu.
Ah, Ni kake cewa in wuce in tafi?
To ai idan kace ka dan mai gari ne, to ni dan ɓangaren malamai ne. Idan ana maganar asali ne, masu garin ba su samu malamai a gurin. Saboda haka ai mu ne tushe, mu ne yan gargajiyan gurin ai.
Are you mad? What do you say?
Ikon Allah. Ai na da turin shege da ka a vocabulary din. Ashe baka ma abun nan ba. Ai see, point of correction. Don't say set. Ka ce say. Idan ka ce set, ka shiga wani layi daban. Kaga what are you saying? Ko what do you say? Amma kaka ce what do you set ko what are you set? A kai
Kai da ka taka da Allah. Mu fa karatun da muka yi ba na nan ba ne. Ku karatun ƙauye ko kai, mu kuma ƙasar waje muka yi karatu. Tafi da Allah.
Da na fice find your way. Find your way, na fahimce ka. Da na yi tunanin ka kuna ajiya she broken ne. No problem. Okay. Budurwarsu ce kenan. Yanzu a shi damar da gaske wannan gayan saurayinta ne? Okay. Ba wani abu. Na samu makami.
Mai waƙa baya kyala kiɗi. Haka na ɗan birni barin ƙarya ku fahimta baya cika buri kowanne ya zama sha-sha-sha.
Yanzu wannan na san matakin zan ɗauka. Ba wani abu.
Na je na samu Sadiq mu yi magana da ni da shi, duk da na san cewa ransa a ɓace yake.
Ya kuka yi da shi?
Na ce mai idan yana son ya tabbatar da gaskiya, me zai hana ya je ya samu ɗan mai gari ya mai magana, wato bashi.
Kika ce je ya samu ɗan mai gari?
Eh mana, saboda yana tunanin bakin mu ɗaya da ni da ke. In ba haka na gaya mai ba.
Idan kuma ya faɗa mishi abin da ya saɓanin haka fa?
Ba na tunanin zai faɗa mai saɓanin haka.
Ni fa wannan ɗan mai garin da kike ganin shi, ni wallahi tsoron shi nake yi. Kai ya je ya haddasa wata husumar.
Ba na tunanin zai faɗa mai saɓanin wani abin da ya faru tsakanin ke da shi.
Don Allah Jabir, ka yi haƙuri. Domin duk abin da ya faru da kai ni ce sila.
Na yi haƙuri? Allah sarki. Ki daina wani bana haƙuri, Habiba. Ai baki aikata laifin komai ba, Habiba.
Na aikata mana. Tunda da ban gaya maka abin da ɗan mai gari ya yi mun ba, ai ka gani da haka ba zai faru.
Ni fa bari in faɗa miki wani abu. Wannan abin da ya faru ba wani abu ba ne ba a wajena. Sakamakon koda wannan abun bai faru ba, dama can kin san mai gari yana jan haushin mu, zai iya tara mutane domin kawai ya ga an ci min mutunci.
Don Allah Jabir, mu fita daga sabgar ɗan birni mana. Duk wata alaƙa da za ta shiga tsakaninmu da shi kawai a datse ta. Sabida shi ɗan cin mutunci ne, yayi harkar sami tamu.
Habiba, wallahi ba zai yiwu ba. Lokaci yayi yanzu da dole ma mu tsaya mu ƙwatarwa kan mu 'yanci. Amma ki sani ko yanzu ya kuma cewa kule, wallahi sai na ce mai cas. Saboda bai isa ya dinga yin abubuwan da kowa zai sa mai ido ya dinga kallon sa a cikin garin nan ba. Saboda mu ma 'ya'ya ne, ai haifar mu kai. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni.
Na ce ba? Ya maganar Salima ne, yar gidan Malam Ibrahim?
Mom, ni maganar Saliman nan mom, ai da an batta, saboda ni fa gaskiya kullum hange na shine in tafi London, Ingila, India, in je in zaɓi wadda ya kamata in yi rayuwa da ita.
To tsaya ka jin gaya maka. Babanka ya ce babu inda za ka je. A nan za ka yi komai, a nan za ka gama komai. Akan menene za ka je ka ɗauko mana jar fata daga wata ƙasa? Kai da za ka yi fatan Allah ya sa ita ce abokiyar arzikinka?
Mom, ni mom gaskiya dai da kin ban magana nan, saboda na fi so in samu baturiya mom, ko balarabiya. Saudiya ma zan iya zuwa in ɗauko mace fa mom. Yadda nake big boy ɗin nan mom, kalla fa wankan da nake fa a garin nan mom.
Aha. To ai duk wanda ya je can ɗin ya karatu ba gida yake yarwa ba. Dawa yake iraya gida. Amma ka zo ka kai mana angulu da kan zabo? Wannan ai shine angulu da kan zabo.
Mom, ni fa yanzu ba ƙaramin mutum ba ne mom. Ko shugaban ƙasar nan aka bani zan iya riƙewa mom. Kina kallo yadda Najeriya nan tako take a lalace, shi yasa ni gaskiya ƙasar waje ma zan koma kawai in ci gaba da zamana a can.
Dakata ka ji in gaya maka. Babanka ya ce babu inda za ka je. Kawai kai addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan yarinya ita ce abokiyar arzikinka. Sai ka ga an yi abun ba akan wannan da kake da shi, sai ga sauran mabuɗin arzikin yana hannunta. Ana yi sai ka ga abin ya haɓaka yayi sama. Ba shi kenan ba?
To shikenan mom, ba damuwa, kawai zan yi hakan mom, ba matsala.
To yayi.
Mom,
Ka da lafiya. Wannan yaro sai ka ce goyon goro, in mun tara nan ya tara nan, sai ana bin ka ana lallaba ka kamar kwai.
Lallaba ka za mu yi dai mu saka daga ciki. In ba haka ba wannan ya je ya ɗebo mana baturiya mun shiga uku. Cewa zai ba mu muka haife shi ba, canzo shi muka yi a asibiti. Alkur'an. Ringa awakin nan.
Dama na faɗa miki ina jin tsoron Sadiq ya je ya samu ɗan birni, yanzu gashi na ya je ya mishi ƙarya ya ce wai ni masoyiyarsa ce.
Haka ɗan birnin ya je ya samu Sadiq ya gaya wa?
Cewa ma wai ai ni nake bibiyan shi, nake kuka, nake zuwa har gidansu ina son shi.
Haka ɗan birnin ya je ya gaya wa Sadiq?
Ƙarya yake, ni ban taɓa zuwa na je na same shi na ce ina son sa ba. Hasali ma ni in ban da wannan abin da ya faru babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi.
Na sani, ni shaida ne, amma menene yasa ɗan birni ya je ya gaya wa Sadiq cewa ke masoyiyarsa ce?
Wannan kuma shi za a tambaya.
Ni fa ina jin kamar da gaske fa yana son ki.
Idan so na yake da gaske, me ya hana ya zo ya same ni ya faɗa min har inda nake? Kawai dai yayi ne dan ya haddasa husuma tsakanina da Sadiq.
Ai ko zai samu galaba akan ku ba.
Nasara kuma ta nawa? Ai ya riga da ya gama nasara.
Ni kuwa abin da nake tambaya. Yaron nan zuciyarsa ta kwanta da yarinyar nan.
A ya amsa tuntuni?
Yawwa.
An shawo kan zancen.
Yawwa. Saboda na ji ya fara cewa shi ai baturiya zai aura wane na wane.
Ka yi daidai.
Kuma yanzu ma sai da na sa jiya ya tsuguna ya gaishe da Malam Ibrahim nan kare ce ya masa rashin kunya.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba.
Kuma ka san zai iya gaishe shi a tsaye.
Yawwa.
Ko shi ga bature.
To abin da isa nake miki haka, da yake baturiya sau ɗaya baturiya ta taɓa nan garin.
Ka ji ko?
Sau ɗaya.
A ina bature ya zo ta zauna a wannan dandan kara?
Lokacin da aka yi sansa.
Menene haka?
Kirgin mutane da aka yi.
Oh! Oh!
Kirgin mutanen.
Naji, na ji, na ji.
Eh, a lokacin kin ga lokacin Sardauna ya zo nan.
Ikon Allah.
Da Tafawa Balewa ya zo nan. Zik ya zo nan. Ojukwu.
Ojukwu.
Duk sun ta sun zo nan.
Tabbi ka ce tun lokacin mai gida. Wai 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 wai. Ikon Allah.
A'a.
Ka ce kun ga Ojukwu.
Wai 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 nan muka tattara ga miki muka da
Ai mai gida wani lokaci sai ka sa mutum ma ya karyata ka, ni wallahi kana zancen su Ojukun nan sai in ji kamar ni kake so ka naɗe. Yan labai. Idan aka karkace aka zabgo wata ƙaryar sai ka rasa ma ina za ka tsuguna.
Ni kuwa?
Ni ne gida an kana zancen su Ojukun nan in ji ka fella ƙaryar nan.
Ni ko ne mantuwa.
To,
Kar ki saki yaron nan ya da zuciyarsa.
a ba zan bari ba.
Yawwa.
Ai ba zan bari ba.
Ai ji ne kuma kina ƙarya ƙarya. Kai miki ƙarya.
A mai gida, a yau bakar ƙarya na faɗa, ƙarya ne.
Mai gari, mai gari,
Na faɗa.
Kai co ɗan binni,
mai gari, la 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 mai gari, mai gari, mai gari, mai gari.
ka jira ɗan binni. Kai co ɗan binni.
Har yanzu na kasa yadda da wannan magana da ka faɗa mu.
Jabir kenan. Jabir, idan har abin da ɗan birni ya gayan ba gaskiya ba ne, me yasa Salimar za ta karɓi kayansa ta yi ta wanki? A ce yanzu misali budurwata, my girlfriend, a ce ta ɗauki kayan wani gardi ta yi ta wanki. Kai! Haba, it's terrible. Haba, ai sai rina ni.
Ka ce Talatu ta faɗa maka abin da ya faru kenan. To ai ɓata shi ta yi da ruwa shine sai ya sa ta ɗauki kayan ta je ta wanke masa. Shine dalilin da ya sa aka
To Jabir, in haka ne, me yasa ba za ta gaya ba ni in karɓi kayan in je in wanke in goge in kawo masa? Kai, ai da budurwa ta ta wanke kayan wani gardi wandonsa fa inda yake tusa duk ta diddirje ta goge ta kawo masa ya saka.
Kaji ka kai kaji ka abu.
Haba!
To wannan dai gaskiya ina ganin in ma ta yi wani laifi, wannan shine kawai kuskuren da ta yi. Da kamata ya a ce da hakan ta faru kafin ma komai ya wannan sai ta same ka ta sanar da kai, alabashi in ma dai wankewar za ka yi, in ma mai kai ka san me za ka yi.
You see? You see? To saboda haka wannan shi ya saka idan ma misali a ce ɗan birni ƙarya yayi ko gaskiya ya faɗa, ni to me zan ɗauka gaskiya ne, saboda me? Salima ta ɓoye min abubuwa da yawa waɗanda suke tsakaninta da ɗan birni. Ɗan adam ne ni, ka fahimce ni Jabir, zuciya ce da ni, ka gane, dole ya fahimce ta bai bai.
Amma duk da haka fa ina tabbatar maka da cewa gaskiya ni har yanzu a zuciyata ban yadda cewa ita ta je ta same shi da maganan nan wai tana son shi ba. Idan ka tsaya kai tunani akan yarinyar nan, kai ka san cewa Salima tana da kunya da Magana ma da mutane ya ta ƙare, ballanta za ta yi ta ɗauki magana ta ce wa ɗan birni tana son shi. Ka sa abin da nake so da kai? Da Allah ka kwantar da hankalinka. Ina so ka samu yarinyar nan, ka je ku zauna da ita ku tattauna. Ku samu matsala tsakaninka da ita a matsayinku na masoya. Saboda wani ƙaramin abu sai zo ya shiga tsakiya kuma ya lalata soyayyar da aka daɗe shekarar shekaru ana gina.
God forbid, God forbid, ni in ƙara zuwa ƙofar gidansu, in ƙara ƙofar gidansu Salimat.
To kaga wannan ɗanyen hukuncin da ka yanke, ina mai tabbatar maka gaskiya bai yi ba.
Jabir.
Saboda bai kamata ka yanke mata irin wannan ɗanyen hukuncin a wannan gaɓar ba.
Jabir, Jabir, Salima ta cancanci fiye da haka. Ni buƙata ta yanzu nesa da ita, in ba ta dama ita ma ta zaɓi wanda take so, ko ni ko ɗan birni.
Idan za a ɗauko ka, a ɗauko ɗan birni a kasa ko a fifi, babu yadda za a yi Salima tana kallon ka ta ɗauki ɗan birni.
Jabir, Jabir, baka san mata ba. Jabir, an ce da kare ana biki a gidan ku ya ce me in gani a ƙasa. To saboda haka ni abin da nake expecting from her kawai shine na ga soyayyar a zahiri a aikace, ba wai a dinga gaya min wai tana son ka, a'a ina son ta, a'a no. Wannan gayan ya zo ya cakuɗa min soyayya fa, ya hargitsa min soyayya kawai. Kai, inda rayuwar Turai ne zuwa zan in kwankwaɗi giya in sa bindiga in fasa masa kai.
Ɗan birni, ɗan birni,